Mai sauraro, barkanmu da kasancewa da sunana Khadija Autar Soyayya, ɗauke da littafi mai suna Sirrin Zuci, wallafar Freedom. Ku kasance tare da ni don jin me littafin nan ya ƙunsa, wanda zan fara kawo muku a yau. Bismillahirrahmanirrahim. Limshe ido yayi, sannan ya buɗe su tar bisa kan wata ƙaramar yarinya da ke zanen 'yar gala-gala. Fito yayi da bakinsa a hankali, da sauri yarinyar ta kallo sama tana murmushi tare da tsalle tana ɗaga mishi hannu. Iska ya huro mata, sannan ya ɗaga mata hannu, ita ma hannu ta ɗaga mishi. Wata tsohuwa ta fito daga wani ƙaramin gida wanda duk unguwar babu talaka sama da su. "Minalle, Minalle, Minalle," ta fara kwaɗa kira. ‘Yar ƙaramar yarinyar ta juyo da sauri tana ɓata fuska, cikin shagwaɓa ta ce, "Kai kaka, ke kullum sai kin ɓata wa mutum suna. Na sha faɗa miki, Minal fa ake cewa." Tsohuwar ta ce, "To na ji, sarkin haƙuri. Zo mu je ki sayo mana kwaki, ko ba kya jin yunwa?" Saman benen ta kalla, har yanzu yana tsaye ita yake kallo, ɗaga mashi hannu ta yi tare da lanƙwashe kai, sannan ta ja hannun tsohuwar suka koma gida. Kuɗin ta karɓo, sannan ta sako hijab ta fito, tana zuwa bakin ƙofa ta ja birki tare da dafa ƙirji. "Har ka ban tsoro," ta faɗa haƙoranta waje. Hararta ya yi, "Ke kuma sarkin tsoro," ya faɗa yana gyara mata hijab ɗinta. "Kai, aike na fa aka yi," ta faɗa tana neman cire agogon da ke maƙale a hannunsa. Hannunsa ya janye don kar ta ɓata mishi, sannan ya ce, "Me za ki sawo?" Baki ta taɓe tana ƙoƙarin wucewa, sannan ta ce, "Kai, ni kaka ta ce ka bar sawo man komai. Wai ku 'yan yankar kai ne, kuma ta ce wai kai ne zai ƙaton kaina zai yi tsada." Dariya ya sake a hankali kafin ya ce mata, "Ni kuma kakata ta ce man in dai mace na yawo to a ƙasa ake rufe ta," ya faɗa idonsa na kallon ta. Ido ta waro cike da tsoro, "Da gaske mai ƙamshi?" Ganin ta tsorata ya saka ya ce, "Eh mana, ai bana so a rufe ki, shi yasa ma na ce ki faɗa min in sawo miki." Kamar jira take ya rufe baki, ta yi saurin miƙa mashi ₦50 ɗin da ta gama nannaɗewa. Amsa ya ce, "Me za a sawo?" "Kwaki na 30 sai sukari na 20," ta faɗa a hankali. Kai ya girgiza kan nan ya tafi, har ya yi nisa ta ƙwala mishi kira ya juyo ta ce, "Don Allah ka ce a maka arha, kuma kai sauri kar kaka ta ce na daɗe." Kai ya ɗaga mata sannan ya tafi. Bai fi minti 10 ba ya dawo riƙe da manyan ledoji, tana hango shi ta tare shi tana dariya. Duka ledojin ya miƙa mata ya juya. Ta yi saurin janyo hannunsa, "To ka tsaya mana na duba, inda canji ba sai ka bani ba," ta faɗa tana ɓata rai. Dariya ta bashi sosai ya dawo suka shiga zauren gidan. Zama ta ƙasa ta zazzage kayan tsaf, ido ta waro lokacin da ta ga ƙaton gwangwanin madara ta ce, "Nawa ka sawo wannan?" ta faɗa tana kallonsa. "₦5," ya ce idonsa yana kallon ƙaramin bakinta. "Saura 45 kenan," ta faɗa. Biskit ta ci gaba da fitowa da chocolate, sai ledar kuskus da shuga, sai lemuka kala-kala, duk wanda ta ɗaga sai ta tambaye shi kuɗinsa. Daga wanda za ya ce biyu biyar sai na biyar, har ta fito da tiyar garin kwaki. "Wannan nawa yake?" Ƙura mata ido yayi sannan ya ce, "Wannan a shagon wani abokina ya bani su." Dariya ta yi kana ta mai da kayan tana kallon sa. "To bani canji na," ta faɗa lokacin da ta gama mai da kayan. Ido ya waro, "Wani irin canji kuma?" Harara ta balla mashi, "15 mana. Ba yanzu muka yi lissafi ₦35 ka kashe ba?" Murmushi ya lalubi aljihunsa, babu ko naira sai 500 bare ƙananan canji. 1,000 ya miƙa mata ta maƙe kafaɗa, "Ni canji na zaka bani," ta faɗa a shagwaɓe. Dukawa ya daidai tsawonta, "Ki yi haƙuri Minatu, ban da canji kin ji, ki bari anjima zan yi canji sai na baki." "A'a, ni dai ban yadda ba, mu je a canzo su," ta faɗa. "To na ji, shiga da kayan sai ki fito mu je," ya faɗa idon shi a limshe. "Ka gudar min da canji," ta ce. Hannunta ya kamo, "Baran gudu ba," ya faɗa har lokacin idon shi a rufe. Shiga gidan ta yi tana wage shi. Aje kayan ta ta fito da gudu, kaka na ta kiranta amma ce mata tai, "Kaka, ƙawata ce ta mutu aka kira mu mu yi mata addu'a."
Suna fitowa daga zauren gidan daidai lokacin mota ke hon ƙofar gidansu. Da sauri ya kalli motar, sannan ya kalli ƙofar gate ɗin, babu alamun mai gadi, zai buɗe. Hannunsa ya zame ya nufi ƙofar zai buɗe. "Kai tsaya, wallahi duk wayanka ba ka gudar man da canji ba," ta faɗa lokacin da ta bi shi da gudu. Murmushi ya a ran shi ya ce, "Minatu kenan." Gate ɗin ya buɗe, sannan ya matsa jikin motar na ciki, ya rage glass ɗin na ciki, ɗauke da fara'a ya ce, "Ma'aruf, ina mai gadin ne?" Limshe ido yayi wanda ya zame mishi ɗabi'a, sannan ya ce, "Wallahi ban san inda ya tafi ba, amma ko ma meye na tabbata baya kusa." Ya saka hannu ya buɗe motar. Daidai lokacin Mina ta iso gurin tana shashsheƙa, hararar shi ta yi sannan ta ce, "Wallahi yau ko ina za ka shiga sai ka bani canji na, dan ba asi ta iyaye na ba. Na gaji mutum sai wayau, dama ranan nan na biyo ka canjin 5 baka bani ba, to yau sai ka haɗa min da ita. Dan na gaji da wahala." Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Mutumin ya fito cikon motar ɗauke da murmushi, ya dafa kanta ya ce, "Mama ta, canjin nawa za a baki?" Dariya ya kan nan ta ce, "Abba, canjin 15 ne ɗin wancan satin da na biyo shi, amma ya gudu wai bayya da canji. Auna manta Abba, ina wuni?" Dariya ya ce, "Dama mama na ina zaki tuna idonki ya rufe da kuɗi. Ma'aruf, ba wa mama na canjin ta." Murmushi yayi ya ce, "Wallahi Abba ban da canji, kuma ka san halin Minatu." Shi ma dariyar yayi ya ce, "Mama na ba ta da wani hali mara kyau. Mu shiga gida sai ya samo maki canjin ki ko mama? Ni ma na gaji da cinye maki kuɗi kullum da yake yi." Dariya ta sake yi tana kallon Ma'aruf ɗin, hannun Abba ya kama suka shiga gida. Da sauri ta karɓe kayan da wata kyakkyawar mata ta fito da shi daga kicin. Sake mata ta yi tana murmushi, "Yau mamanmu ce a gidanmu," ta faɗa tana ɗauke da murmushi. Mina ta yi dariya sannan ta ce, "Eman, ai mai ƙanshi ne ya cinye man kuɗi ₦20." Dafe kanshi Ma'aruf ya yi sannan ya yi sama da sauri yana faɗar, "Wayyo Minatu, kamar na cinye miki miliyan, bara dole na samo miki canjin ki yanzu." Matar ta yi dariya ta ce, "Sai kuwa ka biya mamanmu canjin ta yau, zo ki ci abinci kafin ya samo miki." Girgiza kai ta yi tana murmushi, "Na ƙoshi." Abba ne ya ce, "Aiko na kusa ɓatawa da ke mamana." Da sauri ta matsa kusa da shi, "Abba, me na yi?" Matar ta tare ta ta ce, "Da baki cin abinci kullum a gidansu mai ƙamshi." Ido ta waro, "In ci abinci ku sayar da ni? Waye za ya sayar da ke in ji Abba? Ni dai ba ruwa na," ta faɗa sannan ta fara ƙwallawa Ma'aruf kira. Matar ta nuna mata inda yake, ta kuwa shige ɗakin da sauri lokacin da ƙyar ya samo ₦15 ya miƙa mata, sai da ƙyar ta karɓa, shi ma da kashedin da ta gan shi sai ya biya ta ko kuma ta cire mishi agogo. To kawai ya ce mata don so yake ta bar shi da wannan masifar canjin, sai da ya haɗa mata da sweet sannan ta tafi tana mita. Bayan fita ya dafe kai sannan ya kwanta saman gado, shi kanshi ya san yau duk inda ta gan shi sai ta nuna shi tana bin shi canji. Iska ya huro sannan ya ce, "Yau ba abin da zai saka na fita in dai ban samo ₦5 ba." Idon shi na limshe, fuskarsa ɗauke da murmushi, barci ya ɗauke shi. Kunnenta kaka ta riƙe, "Wani shegen ne ya kira ku ku yi wa gawa addu'a?" Ido ta waro, "Wallahi Allah kaka wa." Bakinta ta bige, "Rufe min baki ke, yanzu ko dabbobin gidan nan ai sun bar kama rantsuwarki." Baki ta turo waje tana ƙyafta idanuwa. "Ma'aruf kika bawa kuɗin ya siyo miki ko?" Ta tambaye ta tana kallonta. Ido ta waro waje, "Hauka nake da zan bashi? Ai in faɗa miki kaka, wani shago na je mai sauƙin tsiya, komi nasu ₦5 suke sayowa. Su fa ko daga ƙasar Dandiyana suke siyo kayansu." Ta ƙarashe maganar haƙora buɗe. Gwangwanin madarar ta ɗago ta ce, "Naira nawa kika siyo wannan?" Shiru ta yi tana tunanin nawa ma Ma'aruf ya ce mata. Da sauri ta ce, "₦5," ta faɗa tare da nunota da hannu. Kwafa ta yi sannan ta fito da wata ₦5 ɗin ta miƙo mata, "Ki je ki sayo min irin ta, karɓa." Babu tantama ta karɓa ta fice da gudu. Daga zaune ta tsaya tana hangen saman benen gidan su Ma'aruf. Ganin baya nan ya saka ta sake murmushin jin daɗi tare da faɗar, "Allah ya so ni yanzu ma da sai ya ci zalina."
Ta nufi babban shagon da ke unguwar. Cikin sa'a tana zuwa ta ga gwangwanin madarar jere, ta washe baki sannan ta ce a miƙo mata. Aka saka mata a leda, ta fito da ₦5 ta miƙa mishi. Mai shagon ya karɓa ya ce, "Me za a baki da wannan?" Rufe ido ta yi sannan ta ce a hankali, "Mai ƙamshi ma ya iya cuwa-cuwa, ashe ma har da canji." Ya ce, "₦5, to bara na koma ya ja ma kanshi, sai ya fito min da kuɗina." Sannan ta nuna wani ƙaramin sweet aka miƙo mata. Ta juya, mai shagon ya ce, "Ke, kawo kuɗin madaran mana." Wani kallo ta mishi sannan ta ce, "Wanda na baka fa, yaushe kika bayar?" Ya tambaye ta. "Malam, dala 5 ɗin da na baka fa, ka miƙo min canjin alawa, ko ba shi kake bi na ba?" Tsaki ya ja ya fisge ledar sannan ya nuna mata hanyar fita. "Fita, fice ki ba mutane guri, sakarar banza, uban wake sayar da katon gwangwanin Peak ₦5? Fice dalla." Kuka ta sake gurin, "Wallahi ba inda zan je sai kun biya ni kuɗi na. Ai ba ni na ce ka tambaye ni me za a bani da 5 ɗin ba. Gashi ka saka na kashe wa kaka kuɗi kuma ka hana ni abin da na saya, kuma ɗazu a nan aka saye ta ₦5 ɗin. Ni sai ka bani kuɗi na, kuma wallahi baran sake siyan komai ba a nan." Cikin tsawa ya ce, "Za ki fice ko sai na ci ubanki a nan? Ka ga mara kunyar yarinya." Tsaye ta gurin ta wucewa sai da ya ɗauko bulala ya biyo ta a guje sannan ta wuce tana kuka. Tana shiga ɗakin ta faɗa saman cinyar kaka tare da sake kukan da babu ɗigon hawaye ko kaɗan a idonta. Cikin kula tsohuwar ta ce, "Me kuma ya faru, Minalle?" Ƙafa ta fara haurawa tana faɗin, "Ba kuɗin da kika aike ni ba ne, na je shagon zan saya babu, sai na fito wata akuya ta fusge su daga hannuna." Murmushi tsohuwar ta yi duk da ta san ƙarya take kuma ta tabbata ba za ta kashe kuɗin ba, sai dai ko faɗuwa suka yi. Ta shafi kanta, "To yi shiru mana Aminatu na. Ɗan akuya ta fisge 5 ba sai ki yi haƙuri tun da kin san dai baran miki faɗa ba, banda abinki ni ma na wuce irin akuyar da ta fisge naki ta fisge hannuna. Yi shiru Minalle, share hawayen mana." Ƙin shiru ta yi sai ma sabon salon turje-turje da ta sake tana hambara duk inda ta so ido rufe kuma ko hawaye babu. Saukar tsintsiyar kwakwa da ta ji a ƙafarta ya saka ta buɗe idonta da sauri tare da kallon ƙafarta. Ganin ledar garin kwakin da Ma'aruf ya sayo mata ta fashe gashi duk ya zube a ƙasa ya saka ta gane ɓannar da ta yi. Lokaci guda ta tuno da zafin tsintsiyar kwakwar kaka, ta zuba da gudu ta fice daga gidan. Tana jin kaka na kiranta amma bata tsaya ba ta fice daga gidan. Tilin kayan wanki ne jibge gaban 'yar matashiyar budurwar da bata wuce shekara 17 ba. Ta saka hannu tana ɗaga kayan a yatsine tana kau da fuska gefe. Wata mata ta fito daga wani ƙaramin ɗaki ta ce, "Haba Liba, ki sauri ki wanke mashi mana, su zai saka." Yatsu da fuska ta yi ta ce, "Ni gaskiya innarmu baran iya wankewa ba. Babu wannan kayan ba. Kaya sai wari suke, ga kuɗi a kai mishi wanki." Ta miƙe tsam ta shige ɗaki. Ficiciyar sallamar Mina ne ya katse mata hanzari. Matar ta kalle ta da fara'a. "Su Aminatu ne a gidanmu?" Washe baki ta tana faɗin, "Eh mai inna, faɗa muka da kaka na taho nan. Mamata tana ciki?" Ta tambaye ta. "Tana ciki Aminatu." Da gudu ta faɗa ɗakin tana ƙwala mamanta kira. Ta zauna saman darduma tana addu'a, ta juyo tana kallonta har ta ƙaraso. Bata tsaya gurin mamar ba, ta wuce gurin wani ɗan ƙaramin tebur ta ɗauki ayaba ta saka baki tare da lumshe ido. Da sauri ta buɗe su ta ce, "Mama, kar ki ga na rufe ido ba fa ki ɗauka wani abu, ni ba mai ƙamshin unguwarmu ba nake kwaikwayo, kawai na yi ne na ga ko zai man kyau. Kin san ɗazu sai da ya ci man zalin 5 muka rabu, shi wannan shegen taurin bashi ne da shi kamar baban Siliba." Sallamar baban Siliba ce ta katse mata sauran maganar. Da sauri ta koma bayan mamarta. Ya shigo fuska ɗaure, idon shi na kan Mina, ya nuna mamar da hannu cikin ɗaga murya ya ce, "Banda iskanci Rabi, kina ji ina kwala miki kira kika shiru?" Dukar da kai ta yi ta ce, "Wallahi malam ban ji ba, ka yi haƙuri." Ya ce, "Baki ji ba? Gidan uban wa ba? Sau nawa ina kiranki don rashin mutunci har muryata ta dishe."
Mina ta ce, "To tunda bata ji ba kuma ba shi kenan ba, kai baban silibar nan ka cika masifa, ko dan baka da ko sisi ne?" Mamar ta yi saurin zaunar da ita tare da buge mata baki. Girgiza kai yayi yana faɗin, "Owo Rabi, har kin haifi ɗiyar da za ta faɗa wa mijinki magana. To ni ma ina da yaro da zai mata ɗan banzan duka." Ya fice daga ɗakin, dafe kai ta yi idonta cike da hawaye ta ce, "Na shiga uku Aminatu, wai ce ki zo gidan nan, ba na hana ki zuwa ba, kin ga yi maza ki fice ki koma gidan kaka yanzun nan." Ai kuwa da gudu ta fice. Daidai zaune Musa ta ganshi, babban ɗan malam ya shigo riƙe da wata doguwar bulala a zaure. Ta yi saurin ɓoyewa bayan ƙyaure. Yana shigewa gidan ta fice da gudu ta koma gidan kaka. "Wallahi malam, kaka ce ta aike ni, shi yasa na makara," ta faɗa tana ɗaga hannu. "Babu abin da ya dame ni da wadda ta aike ki, ita bata san lokacin Islamiyya ba?" Ta ce, "La malam, ai lokacinsu babu Islamiyya, ta tsufa fa." Ya ce, "Aminatu Abubakar, ki matso na bige ki, ki shiga aji, don yau ba wani da uzurinki da zan karɓa." Matsowa ta yana ɗaga bulalar ta matsa da sauri, hannu ya saka ya fisgo ta tare da zuba mata bulala a baya. Wani tsallatai ta shige cikin babban rigar shi ta aza mishi cizo a ƙirji. Ƙoƙarin fiddo ta yake amma ta ƙi sake shi, da ƙyar ya samu ta fito lokacin ta sake mashi cizo ya fi biyar. Shi kaɗai ya san azabar da yake ji, idanuwansa sun yi jawur. Yana ganin ta fito ya shige toilet ɗin makarantar da sauri ya cire rigar, duk inda ta cije shi ya fasa. Wani ƙaramin ƙwalla ya goge tare da yi mata Allah ya isa. Duk Islamiyyar babu mai son dukan Mina saboda irin wannan abun, shi ma ya tsautsayi ne ya sa headmaster ya ce ya yi taron 'yan makaranta. Sai da ya gama ƙananan ƙwallon shi sannan ya fito daga toilet, headmaster ya gan shi ya ce, "Ustaz, har ka gama dukan 'yan makaran?" Harara ya balla mishi ya wuce ofis abin shi. Daga cikin ofis ɗin yana hango Mina na ta wasanninta. Allah kaɗai ya san iya Allah ya isar da ya ja mata. Bai kuma fita ba har aka tashi makaranta. Ganin motar gidan su Ma'aruf ta fito ya saka ta ƙarasa gurin da sauri tana washe baki. Abba ta gani ciki, yana ganin ta ya sauke glass ɗin, ta gaida shi ya amsa mata cikin fara'a. "Abba, kaga mai ƙamshi har yau bai biya ni bashi na ba," ta faɗa tana ɓata fuska. Dariya ya ce, "To ai mama na mai ƙamshi ba shi da lafiya." Ido ta waro, "Me ya sami mai ƙamshi na?" Ta ƙarashe magana kamar za ta yi kuka. Murmushi ya yi ya fito daga motar tare da jan hannunta suka shiga gidan. Maman shi ba ta falo, suka wuce ɗakin shi, yana kwance yana bacci. Tana hango shi ta janye hannunta daga hannun Abba ta duka kusa da gadon da yake tana kallon fuskar shi. Fita Abba ya yi, hannunsa ta damƙe tana kallon fuskar shi, sajen da ke kwance a fuskar ta taɓa. "Mai ƙamshi," ta faɗa a hankali, idonsa yana rufe amma ba bacci yake ba. Ta ƙara kiran sunan shi, ganin bai amsa ba ya saka ta sake mashi ƙara daidai kunnen shi. Da sauri ya buɗe idon ya ji ƙarar har cikin kanshi. Dariya ta saki sannan ta shafi wuyan shi, saurin ɗauke hannunta tai tana kallon shi, shi ma ita yake kallo. "Mai ƙamshi, jikinka zafi," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ɗaga mata kai yayi tare da limshe ido, ita ma idon ta limshe sannan ta ce, "Amma mai ƙamshi, wannan ciwon naka har da taurin bashi ke ƙara mishi yawa." Dariya ta bashi, ya saurin janyo durowa da ke jikin gadon shi ya fito da sabuwar ₦5 ya ɗaura mata a hannu. Baki ta washe, "Ka gani ko mai ƙamshi, yanzu ko mutuwa kai babu bashin kowa a kanka." Lokacin guda idanunta suka ciko ƙwalla ta ce, "Kuma ko bana so ka mutu mai ƙamshi na," ta faɗa lokacin ƙwallar ya gangaro a kan kumatunta. Zaune ya tashi tare da janyo ta ya zaunar da ita bisa cinyar shi, share mata hawayen yayi ya ce, "Ai mutuwa dole ce Minatu." Girgiza mishi kai ta yi, "A'a, ni bana so ka mutu." Shafa kanta yayi ya ce, "To ki yi addu'a Minatu, Allah ya ba mu tsawon kwana, kin ji ko? Na furta miki sirrin zuciyata mai daɗin saurara." Fim ɗin da ke kunna a ɗakin ta mai da hankali gare shi, zuwa can ta miƙe tana washe baki ta ce, "Mai ƙamshi, ka ci abinci?" Fim ɗin ya kalla shi ma ciki, wata budurwa ce take ba wa saurayinta abinci a baki. Murmushi ya sake ya girgiza mata kai alamar a'a, ta fice. Zuwa can sai ga ta da abinci cikin plate, ya kalle ta da mamaki ya ce, "Ina kika samo?"
Baki ta washe, "Gurin mamanku na je, na ce za ka ci abinci ta bani." Zama ta saman cinyar shi tare da ɗebo abincin a spoon ta miƙa mishi. A hankali ya ce, "Ba na cin abinci da spoon, sai da hannu, Minatu." Ido ta waro, "Kai mai ƙamshi, ɗazu da na zo cizon malam na taɓa hammatar shi kuma wari take." Limshe ido ya buɗe, wani abu ya tokare mashi maƙoshi. Baya ƙaunar Minatu ta taɓa wani namiji duk da tana ƙarama. "Shiga toilet ki wanke hannunki ki fito," ya faɗa a hankali. Masu duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan episode ɗin. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun ci gaban wannan daddaɗan labarin, domin kuma jin wani sirrin zuciya ne mai ƙamshi zai bayyana mata. Bisalam.